Tashar Kundin Shahara.
Assalamu alaikum masu kallon mu da kuma sauraron mu. A yau ma muna tare da baƙonmu na wannan sati, wato Umar. Umar wanda aka fi sani da ɗan Hausa, wanda ya zo da batutuwa daban-daban, ko in ce wani batu mai ɗaukar hankali. Don su al'umma ku saurara domin ku ji da me ya zo. A Malam Umar, bismillah.
To jama'a, assalamu alaikum. Da farko dai ni sunana Umar, kuma cigiya ce kusan zan gabatar a wannan bidiyo. Kuma sannan ina neman alfarma dan Allah dan Annabi ga duk wanda ya ga wannan bidiyo, ina buƙatar dan girman Allah ya yi sharing ɗinsa akan abubuwa da dama, domin duka ina buƙatar a gan shi guri-guri da yawa, domin har Allah ya kai wannan sanarwa tawa kunnen inda nake so. Da farko dai ni neman aure nake, neman auren da nake ina da zaɓi akan irin matar da zan. Da farko dai ni bana buƙatar auren budurwa. Sannan kuma ni ina buƙatar auren mace mai ɗan shekaru, musamman ma bazawara wadda take da kuɗi, ma'ana dukiya ke, wadda za a zauna a rufa wa kai asiri, a jujjuya dukiya, a yi sha'anin duniya da ita. Yauwa, sannan
Malam Umar, baka ganin kamar wannan gajiyawa ce a wajenka, kuma wasu za su kalle ka da kamar ka gaza wajen kasa ɗaukar budurwa da karan kanka, sai dai mace wadda Allah ya hore mata wani abin hannu, ko wadda ta gada, ko wadda ta ba ganin wannan kamar gajiya ne, mutane su kalle ka da wannan abu?
Ya, wannan ba gajiya ba ne sam. Ka san an ce kowa da kiwon da ya karɓe shi, makwacin mai akuya ya san kura. Sannan kuma kowa da irin ra'ayinsa. Ni ra'ayina ne akan in auri bazawara mai shekaru da yawa, daga kan shekara ma 40 abin da ya sama ma har zuwa 70 ma, in dai tana da wannan dukiyar ta.
Yanzu idan ka sami mai shekara 28 kuma wadda Allah ya huwace mata ko ya hore mata dukiya fa?
Eh to, mai shekara 28 ita ma za mu iya zama da ita in aure ta domin mu rufa wa junanmu asiri, domin ai in ka fuskance ta, in ka fuskance ni kamar ta girme ni kenan, tunda ni kasancewa ta shekara ta 27. Kuma ni kaka ɗauka cewa wai san abin duniya ne ko san kuɗi ya sa wai na fitar da wannan bidiyon nake wannan magana. A'a, kawai akwai abin da nake hange, akwai abubuwan da mata masu dukiya suka fi waɗanda ba su da shi ne, kuma sannan akwai abubuwan da mata su zawarawa suka ɗara budurwaye da shi. Shi yasa na fitar da wannan bidiyon, nake sanarwa, nake gaya mutane ra'ayina akan irin mata da nake so.
To, duk da dai ka san yanzu ba a yi magana a kan unguwa ko layi ko wani abu ba, kuma abin da masu sauraro suka sani shine ka fito daga nan jihar Kano. So, ko za ka iya taimakawa masu lalibanka misali ta hanyar number wayanka domin su samu dama a kira kan Allah sa an dace?
To, wannan mai sauƙi ne, kuma ka san samun inda yake mun ƙaiƙayi. Domin ina ta tunanin ma ya za a yi idan mutane sun ga bidiyo na su neme ni kuma mu haɗu da su domin mu tattauna batu har mu daidaita mu fuskanci juna a zuwa wannan al'amari. Saboda haka inda bai buƙatar kira na zai neme ni ta wannan namba 070 177 866. Zan maimaita, 070 177 866. Wannan ita ce namba na. Duk wadda ta cewa ta gamsu cewa na cancanta ta yi tarayya da ni a matsayin mijinta, kuma tana da wannan dukiyar tata, to za ta iya kira na ta wannan lambar domin mu haɗu da ita mu tattauna don mu fuskanci juna.
To Allah ya taimaka, Allah ya taimaka, Allah ya taimaka, Allah ya taimaka.
Ina neman alfarma jama'a da Allah, duk wanda ya kalla, ko da a ce ke baki cika siffofin da nake nema ba, ko kai kasancewar ka namiji ne, yana buƙatar dan Allah taimakon da zaka mun shine ka yaɗa wannan bidiyo ta hanyar yin share ɗinsa da posting a Facebook da kuma na WhatsApp group, na WhatsApp da sauran abubuwa, ko ka tura abokinka da sauran dai guraren da ake tattauna bidiyo. Dan Allah ina buƙatar mutane su yi wannan
To Allah ya taimaka, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Kuma in har da hali, insha Allahu za mu ƙara gayyatar ka idan buƙatar ka ta cimma ruwa, to za mu ƙara gayyatar ka. Idan ma bata cimma ruwa ba, za mu ƙara gayyatar ka domin mu ƙara jin wani saƙo za ka ƙara zuwa da shi.
Ma za ta cimma ruwa.
To.
Insha Allah Hajiya tana nan ma yanzu tana kallo na, na san ta san cewa ma yanzu haka ma na yi mata jira take kawai ta kira ni bayan ta gama kallo kawai mu daidai.
To Allah ya taimaka, Allah ya tabbatar da alkhairi. Sannan muna nema da al'umma da ku taimake mu.
Tallan soyayya nake maka